Tabbas al'amarin wannan bokanya da ban tsoro yake. Kun san cewa ba za mu iya yin yaƙi da ita ba, kuma ba za mu iya korarta ba daga cikin ƙasar nan. Yanzu menene abin yi? Ban tara ku a nan ba don komai sai don mu yanke shawarar da za ta fishe mu, don mu tsira da mutuncinmu kuma mu tsira da mulkinmu. Yayin da Sarki Alaisar Bohos ya zo na zancensa, sai gaba ɗayan 'yan majalisa suka ruɗe, hankalinsu ya tashi. Tsawon daƙiƙa 160 ɗayansu bai ce uffan ba. Daga can sai waziri ya gyara murya ya ce, ya shugabana, kai sani cewa idan har muna son mu tsira da mutuncinmu da mulkinmu, dole ne mu cire tsoro daga zukatanmu. Walau dai mu je mu zauna tare da wannan bokanya, mu nemi sulhu ta fita daga ƙasar nan, ko kuma mu tara aradu mu kore ta da ƙarfin sa. Tunda dai ba mu jarraba yin hakan ba mun kasa. Ka san an ce da rashin tayi ake barin arha. Tarab sai Galadima ya tare numfashin waziri ya ce, haba waziri, ya za mu yi irin wannan gangancin? Ai shi yaƙi ɗan zamba ne. Idan har muna son hakan mai cimma ruwa, dole mu haɗa da yaudara. Tabbas za mu yi nadama idan muka ce za mu fito na fito da bokanya ta Zibul Hotel. Ko da Galadima ya faɗi haka sai Sarki Aliyasul Bahos ya ajiye zuciya, sannan ya dubi kowa ya ce, hakika kai ma ka zo da uzuri babba. To wai shin me zai hana mu je mu nemi sulhu da ita? Kamar haɗin baki sai gaba ɗan 'yan majalisa suka amince da wannan shawara ta Sarki Aliyasul Bahos. Kuma aka tsaye da magana akan cewa gobe da safe za su ɗunguma gaba ɗaya su je kogon tsafin bokanya ta Zibul Hotel don warware wannan matsala. Kash, rashin sani ya fi dare duhu. Inda Sarki Aliyasul Buhus da 'yan majalisarsa sun san abin da zai biyo baya, da wasu yanke wannan shawara ba. Kashe gari da hantsi Sarki Aliyasul Buhus da 'yan majalisarsa gaba ɗaya suka yi hawa suka tafi zuwa kogon tsafin bokanya ta Zibul Hotel. A wannan lokaci ta Zibul Hotel bata fi shekaru 80 ba a duniya. Ko da zuwan su Sarki Aliyasul Buhus bakin kogon sai suka ja dinga, suka yi cirko-cirko suna masu kallon kogon, wanda ya kasance a rufe, babu wata ƙofa ko kafar shiga. Nan ba suka yi tsoro-tsoro suna kallon juna, suka rasa abin yi. Suna cikin wannan hali ne suka ji wata irin mahaukacin dariya ta cika jejin gaba ɗaya cikin amo da amsa kuwa. Ba zato kuma ba tsammani sai ga wani murgujejen aljani mai ɗan ƙanƙanin kai da tsawo kamar shantu ya bayyana. Yana da faffaɗan ƙirji cike da gashi mai faɗin kamo 100. Hannayensa dogwaye ne zankala zankala kuma sirara tamkar wuyan zalbe. Ƙafafunsa ko guda huɗu ne murtuka murtuka kamar bishiyar kuka. Saboda tsananin ƙarar dariyar wannan aljani sai da su Aliyasul Buho suka ji kamar kunnuwansu za su toshe. Ba shiri suka faɗo da kan dawakansu suna masu toshe kunnuwansu da hannunsu. Iskar bakin aljanin kuwa ta tashi hankalin komai da ke wajen, hatta duwatsun wajen sai da suka kama girgiza. Lokaci guda aljanin ya tsit, komai ya tsaya cak. Kafin su Sarki Aliyasul Buho su buɗi baki su ce wani abu, tuni aljanin ya fi so musu iskar bakinsa. Take suka rikide suka zama guguwa. Aljanin ya cire wata battar fata da ke ɗora ƙugunsa ya buɗe, sai guguwar ta shige ciki sannan ya rufe. Kawai sai ya ɓace ɓat, bai bayyana ko ina ba sai a tsakiyar cikin kogon bokanya ta Zibul Hotel. Babu yadda za a mutum ya tsinci kansa cikin wannan wuri yadda cewa cikin kogo yake, domin ko gaba ɗayan wajen a gine yake da dutsen lu'ulu'u. Kayan ƙawa kuwa ga su nan iri-iri birjik iyaka ganin mutum. Zaune akan wata karagar zinariya kuma riƙe da gajeriyar sandar tsafi, tsohuwa ta Zibul Hotel ce. Ta Zibul Hotel ta kasance 'yar tsamurmura kamar a hure ta ta faɗi. Duk da ta kasance tsohuwa tana da kyawun fuska, kuma babu wani abun muni a jikinta. Koyaushe fuskarta cikin annuri take, kamar ta mai tausayi da imani. Amma al'amarin ba haka ba ne, domin zuciyarta baƙiƙirin ce cike da mugun nufi da rashin tausayi. Ko da bayana aljanin sai ya sujada a gare ta ya miƙa mata battar tsahon. Ita kwa sai ta miƙe zumbur ta karɓi battar, ta ɗaga ta sama, sannan ta kece da dariyar mugunta. Sai da ta jima tana dariyar, sa'an nan ta dubi aljanin ta ce, gaishe ka har da gulgubur, haƙiƙa yau kai min kyakkyawan aiki.
Har da gulgubur ya murmushi ya ce, godiya nake uwar bokaye. Ba tare da ta ce komai ba, sai ta sake buɗe batar fatan nan. Tana buɗewa guguwar ciki ta fita burgu, ta zuba ƙas ta ringa katantanwa waje ɗaya. Ta zai bullo hotel ta nuni ga guguwar da sandarta ta tsafi tana mai cewa, gaba ɗayan ku ku zama na ƙasassu masu mutuwar ɓarin jiki. Rufe bakin ta ke da wuya sarki Alyasul Bahos da 'yan majalisarsa suka bayyana gaba ɗayansu a kwakwance, kowannensu rabin jikinsa a shanye. Ko da suka dubi jikunansu suka ga halin da suka kasance, sai da suka fashe da kuka suna masu tuba ga bokanya ta zai bullo hotel. Ita kwa sai ta kyalkyale da dariya a lokacin da suke ta roƙonta. Lokaci guda kuma ta daka musu tsawa ta murtuke fuska ta ce, kai shan ku waɗannan sarakuna, lalle ba zan taɓa yafe muku ba, domin kun kawo matuƙar reni a gare ni. Shin kuna tsammanin har akwai wani abu da za ku ƙulla a sirrance wanda ban sani ba? Duk abin da kuka shirya a majalisa jiya na gani kuma na ji. Ina tabbatar muku da cewa sai na nuna muku cewa ni ta zai hotel na fi gaban reni. Kai ba ma ku ba, gaba ɗayan manyan sarakunan duniyan nan kun ja musu bala'i da masifa. Na rantse da darajar ƙarfin tsafi na, duk wani sarki mai ji da kansa da ke cikin duniyan nan da 'yan majalisarsa gaba ɗaya sai na maishe su na ƙasarsu kamar yadda na mai da ku yanzu. Yayin da Tazibul Lahotul ta zo na zancenta, sai sarki Alyasul Bahos ya yunkura da kyar ya jingina kafaɗarsa jikin wata kujera yana mai fuskantar Tazibul Lahotul. Ya ce, yake wannan matsafiya, na ji duk abin da kika faɗi, kuma na tabbatar da cewa ba za ki yafe mana, amma ina son na nemi alfarma guda biyu a wajenki, saboda albarkar darajar ɗaukakarki da girmanki a wajen al'ummar ƙasar nan. Ina son duk abin da za ki mana kada laifin mu ya shafi zuri'anmu. Alfarma ta biyu ita ce ina son ki sanar da mu yadda za mu samu maganin da za mu warke daga wannan cuta, don ya zamana ko da ba kya raye a doron ƙasa za mu iya ƙoƙarin nemo maganin, duk da kuwa mun san cewa ba za mu iya samu maganin ba, amma ai mai rai ba a faddare da samun rabo. Ko da jin wannan batu sai bokanya ta zai lokacin ta kyalkyale da dariya har sau uku, sannan ta ce, ya kai wannan sarki, kai sani cewa ba a taɓa neman alfarma ba a wajena na ƙi, face abin da dama ne rantsuwa a kan ƙinyinsa. Bisa wannan dalili na rantse da darajar tsahi ba zan taɓa cutar da iyalanku ba, kuma zan sanar da ku yadda za a samu maganin da za ku sha ku warke daga wannan cuta gobe da daddare. Ku sani cewa bayani zai riske ku cikin gidajenku. Tana gama faɗin hakan ta duba aljani Hudda Gulgubur ta ce, maza ka kwashe su kamar da kuwa gidansa, domin iyalansu su ci gaba da yin jinyarsu bisa wannan cuta ta ajali, domin kuwa ita ce sanadiyar mutuwarsu. Tabbas babu wanda zai ƙara shafe sama da shekaru 3 nan gaba a rayuwarsa. Kuma kai sauri ka dawo nan, domin ina son ka kira min gaba ɗayan hadimaina domin mai shirin zagaye duniyar na a cikin kwanaki 40 don yaɗa wannan cuta ga dukkanin manyan sarakunan duniya da 'yan majalisarsu. Kafin ta zai hotel ta gama rufe bakinta, tuna aljani Hadda Gulgubar ya kwashe su sarki Alyasul Bohoz su 11 ya kai su cikin gidajensu ɗaya bayan ɗaya cikin abin da bai wuce daƙiƙa 5 ba. Yayin da iyalan sarki da iyalan 'yan majalisarsa suka ga abin da ya faru, sai hankulansu suka tashi, gari ya ruɗe, ko ina ka gifta babu zancen da ake sai na wannan annobar da ta samu sarakan gari. Nan fa jama'a suka yi ta shawarwari iri-iri, har ma aka haɗa kai aka ƙudiri niyyar zuwa kogon Tazibul da a roƙe ta gafara. Bayan jama'a gari sun yi dandazo da niyyar tafiya, sai kawai aka ga aljani Hatta Gulgubar ya bayyana a sararin samaniya. Nan take tsoro ya baibaye kowa, jama'a suka firgice suka kama iface-iface da guje-guje. Cikin kakkausan murya Hadda Gulgubar yadda katsawa yana mai cewa, ya ku jama'a birnin Sin, na umarce ku da ku tsaya waje guda ku saurari sako daga mai girma uwar bokaye, ko kuma yanzu nan ne fushi da fushinta. Ko da jin wannan batu sai kowa ya tsaya caka inda yake. Gaba ɗaya garin ya tsit kamar babu wani mai rai. In ka ɗauke kukan ƙwari da na tsuntsaye da kuma sautin iska Da ke kaɗa baka jin komai. Haddagul Gobir ya gyara murya ya ce, mai girma uwar boka ta ce a gaya muku cewa ba ta da buƙatar ganin ɗayanku da neman gafararta bisa abin da ta yi wa sarki da 'yan majalisarsa. Kuma ta ce tana mai muku gargaɗi cewar duk wanda ya kuskure ya je gare ta akan wannan batu, abin da ya samu sarki da 'yan majalisarsa shine zai same shi. Ko da Haddagul Gobir ya zo na zancensa sai ɓace ɓat. Nan fa gari ya ruɗe, masu kuka na yi, masu faɗin albarkacin bakinsu na yi. A can cikin gidan sarki kuwa gaba ɗaya iyalansa sun taru a cikin turakarsa sun kewaye shi, yana kwance bisa gado sai kuka suke gaba ɗaya. Babban ɗansa kuwa tsaye yake gefe guda ya jigum, fuskarsa a murtuke babu annuri, haka kuma zuciyarsa cike take da tsananin baƙin ciki. Idanunsa sun kaɗa sun yi jawur, amma ba sa zubar da hawaye. Shi kaɗai sai huce yake kamar macijin da ya fasa kai zai yi sara. Kallo ɗaya za ka yi masa ka tabbatar da cewa jarumi ne na gaske, domin yana da ƙira ƙarfi. Ya kasance saurayi ɗan kimanin shekaru 25, kuma ana kiransa da suna Sammaru. Sammaru kyakkyawan saurayi ne kuma mai kyawun hali, domin yana da tausayi da taimako ga talakawa. To amma yana da matuƙar fushi, domin ba wuya zare takobi ya ƙaddamar da mutum, musamman mazalunci. A rayuwar Sammaru babu abin da ya tsana sama da zalunci. Sarki Aliyasu Buhos ya ɗaga kai yana duban iyalansa ɗaya bayan ɗaya, sa'ad da hawa yake zuba a idanunsa, amma bai ga Sammaru ba sai ya ce, ina Yarima yake? Mahaifiyar Yarima Alfesa ta ce, ai gashi sha a gefe guda. Sarki ya kira Sammaru ya ce, ya kai ɗana, zo nan gare ni mu gana. Sammaru ya tako ƙafafunsa cikin karen zuci, ya zo gaban gadon ya durƙusa, sannan ya kama hannun mahaifin nasa ya sumbata. Kawai sai hawa ya zubo masa ya ce, ya kai abbana, ina so kai sani cewa zuciyata na faman zogi da raɗaɗin baƙin ciki bisa wannan hali da ka shiga. Ina son kai min izini yanzu na tafi kogon uwan matsafa na sare kanta. Ko da jin haka sai gaba ɗayan iyalan sarki suka firgice, suka faɗi ƙasa suna masu dunƙule jikkunansu cikin tsananin tsoro, dangane suke tamka halakarsu ta zo. Shi ko Sammaru ko gizo bai yi ba, kawai sai zare takobinsa ya yi tsawon shirin ko ta kwana. Sarki Aliyasu Buhos ya ɗaga hannunsa na dama wanda bai shanye ba, ya kamo hannun Sammaru ya ce, ya kai ɗana, ka yi haƙuri, ka sanya a zuciyarka ruwan sanyi, ka sani cewa ba za ka iya ba da uwan matsawa, domin ta fi ƙarfinka. In ba don ta ɗauki alƙawari cewar ba za ta taɓa iyalanmu ba, da tuni wannan furucin da kai ya zama ajalinka. Ina roƙonka a bisa ƙaunar da ke tsakanina da kai, ka janye nufinka na sanya uwan matsawa. Abin da nake so da kai shine ka saurari bayanin da zai zo mana akan yadda za a samu maganin da za mu sha mu warke daga wannan cuta. Ya kai ɗana, na sani kai jarumi ne mai da kakki zuciya da tsagwaron ƙarfi da jarumta. Ba na shakka ka bisa kowane irin hali da za ka tsinci kanka a ciki. Na sani cewa komai nisan wuri da kuma masifin da ke kan hanya za ka iya keta su ka kai ga biyan buƙata. Ina son ka jajirce a ranka cewa za ka iya zuwa inda wannan magani yake ka samo shi. Yayin da Yarima Sammaru ya ji wannan jawabi daga bakin mahaifinsa, sai ya ji wani sabon ƙarfi ya zo masa tamkar zai iya yaƙar duniya shi kaɗai. Cikin zafin nama ya miƙe zumbur ya juya mahaifin nasa baya, sannan ya lashe takobinsa ya ce, ya kai abba na, kai sani cewa na rantse da darajarka da kuma kaifin wannan takobi tawa, duk inda wannan magani yake sai na je na nemo shi. Haka kuma komai daren daɗewa sai na tsinke kan Tazibul Luhucul da wannan takobi, domin ku ta kasance azzalima. Lalle ba da abokin gaba a doron ƙasa wanda ya fi azzalimi. Ko da Sammar ya zo na zancensa sai suka ji ɗakin ya cika da dariyar Tazibul Luhucul, al'amarin da ya firgita sarki da sauran iyalansa kenan. Shi ko Sammaru sai ya gyara tsayuwa gami da ƙara riƙe takobinsa hannu biyu. Dariyar ta ci gaba kamar ba za ta daina ba. Daga can kuma sai wani irin haske ya fara bayyana dishi-dishi a cikin siffar bil'adama. A hankali sura ta haɗu gaba ɗaya, sai ga ta zai bullo tsaye a gaban Sammaru riƙe da sandarta ta tsafi, kuma fuskar ta amurcike. Ko da Sammaru ya arba da ita sai kai mata wawan sara tsakiyar kafaɗarta da niyyar tsarge ta gida biyu. Kawai sai ji takobin tasa ta sari iska.
Samma da ya ci gaba da saranta, amma iska yake sara. Tazibul Luhutul ta ƙyalƙyale da dariya karo na biyu. Al'amarin da ya sa Sammaru ya ja da baya kenan, ya sauke takobinsa ƙasa. Tazibul Luhutul ta nuna shi da ɗaya hannun nata mara sanda ta ce, "Kai yaro, tsaya iya matsayinka, domin na gaba yayi gaba, na baya sai labari. Ina so ka sani cewa duk duniyan nan babu wani mahaluki da zai iya kashe ni. Ba dan na yi rantsuwa ba akan cewa ba zan taɓa iyalan sarakan garin nan ba, da tuni ka daɗe da zama gawa. Ban zo nan don komai ba sai dan na tabbatar maka da cewa ni walki ce daidai da gindin kowa. Matsayina ya wuce yadda kake tsammani. Shawara ɗaya zan baka, ka cire batun yaƙi da ni a ranka, ka sanya tunanin nemo maganin cutar mahaifinka, domin kuna da ƙanƙanin lokaci. Tabbas in dai baka samu maganin ba kafin shekaru 3 daidai, sai dai ka dawo ka iske gawarsa." Cikin fushi Samari ya duba Tazibul Luhutul ya ce, "Ina ne inda wannan magani yake? Na rantse da darajar mahaifina, komai nisan wajen, komai masifar da ke wajen, sai na je na ɗebo wannan magani." Tazibul Luhutul ta sake kyalkyalewa da dariya ta ce, "Yau haka nake son furucin namiji mai zuciyar maza. Kada ka damu, na yi alƙawarin zan faɗa. Sai ka jira zuwa tsakiyar daren yau, cikakken bayani zai zo ya riske ka hannan." Tana gama faɗin hakan ta rikiɗe ta zama wannan haske. A hankali hasken ya rinka dusashewa har ya ɓace ɓat. Wannan shine abin da ya faru tsakanin Yarima Sammaru da uwan matsafa Tazibul Luhutul a can birnin Sin. A sauran manyan ƙasashen duniya kuwa labari ya iske sarakuna cewa ga wata annoban nan na shirin afko musu, wato gaba ɗayansu za su zama nakasassu. Sun samu wannan labari ne daga bakin aljanun da suke bautawa. Nan da nan hankalin sarakunan duniya dugunzuma suka shiga gana da aljanun nasu don neman tsari daga wannan masifa mai shirin afkowa. Kowa ya tuntuɓi aljanun nasa, sai aljanun ya ce da shi, ai wannan al'amari ya fi ƙarfinsa, domin ko ba kowa ne zai haddasar da shi ba face bokanya Tazibul Luhutul, uwar matsafa. Ita ko wannan bokanya a halin yanzu duk duniya babu wani matsafi ko matsafiya mai tarin sirrikan tsafi kamar ta. An ce tana da sirrin tsafi guda 9,099,000, guda ɗaya ne kacal ya rage mata ta mallaka, kuma duk ran da ta mallake shi za ta iya mayar da duniya tamkar ƙwan kaza a gabanta. Waɗannan sirrikan tsafi da ta mallaka guda 9,099,000 ta ɓoye su ne a cikin wata taska. Ita kuwa an ajiye ta a cikin wani kogon dutse. Shi kuwa kogon yana tsakanin duniya ta bakwai da ta takwas daga cikin duniyoyin ƙarƙashin ƙasa. Babu wani abu mai rai da ya taɓa zuwa wannan wuri, kuma ba za a samu wanda zai iya zuwa ba. Lokacin da sarakuna suka ji wannan jawabi, sai dai suka ɗimauce suka firgice. Wasu ma dalilin rikicewa al'amuransa kenan. Wasu suka kama kuka, wasu kuma suka kama ciwo don tsananin fargaban wannan baƙin labari. Su ku aljanun nasu sai suka riƙa kwantar musu da hankali suna cewa su yi haƙuri su saurari jawabin da uwan matsafa za ta yi dangane da inda maganin wannan cuta yake. Lalle za su samu musu shi. A wannan lokaci manyan ƙasashen duniya mafi girma guda shida ne. Ƙasa ta farko ita ce birnin Sin, sai kuma birnin Hindu, sai Rome, Kisra, Misra da kuma Faris. Ƙasar da ake ganin za ta iya biyo bayan waɗannan ƙasashe ita ce Iskandariya. A can fadar bokanya Tazibul Luhutul kuwa, wato cikin kogonta na tsafi, gaba ɗaya hadimanta sun taru, sun durƙusa a gabanta yayin da take zaune bisa karagar mulkinta. Amma bisa mamaki sai suka ga ta yi shiru, bata ce da su uffan ba, kuma ta sunkuyar da kai ƙasa, ta natsu ainin kamar mai jiran umarni. Jim kaɗan sai suka ga wani haske mai launin ɗorawa ya bayyana tsakiyar fadar, yana katantanwa a waje guda. Ko da ganin hasken sai Tazibul Luhutul ta miƙe zumbur cikin farin ciki ta nufe shi. Kafin ta isa gaban hasken tun ya rikide ya zama wata kyakkyawar aljana wadda ke riƙe da sandar tsafi iri ɗaya da ta Tazibul Luhutul. Nan take wannan aljana ta rungume Tazibul Luhutul, suka sumbaci junansu cikin tsananin farin ciki. Aljanar ta duba Tazibul Luhutul cikin murmushi ta ce, "Gaishe ki ƙawata, hakika da abubuwan da na umarce ki da yi kin yi su daidai. Ina mai miki bishara cewa burinmu ya kusa cika. Tabbas idan muka sanya wannan cuta a jikin manyan sarakunan duniya na bil'adama, za mu gano inda wannan sirrin tsafi guda ɗaya yake wanda ya gagare mu samu." Tazibul Luhutul ta murmushi Game da kyalkyalewa da dariya sannan ta ce, ya ke Saubatul Azwas, ki sani cewa raina cike ki da farin ciki bisa wannan bishara da kika zo min da ita. Kuma dama ke nake jira ki iso, domin na tara dukkanin hadimaina, ga su suna jira. Sai ki faɗa mana yadda za mu kai ga gaci. Ko da yake kin san cewa hadiman nan na ba san ki ba, ya kamata na gabatar da ke a gare su, ko kuma ki gabatar da kanki, dan an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Saubatul Azwas ta murmushi sannan ta dubi hadiman ta Zibul Hotel, waɗanda gaba ɗayansu sun kasance aljanu ne, kuma su 37 ne. Guda 30 mata ne zalla, guda 7 ne maza. Saubatul Azwas ta fuskance su ta ce, ni fitacciya ce a cikin al'ummar aljanu, amma ba a san ni ba a fuska, domin ban yarda na bayyana kaina ba tun ina ƙarama kawo yanzu, saboda wani buri da ke cikin zuciyata. Ya ku waɗannan hadimai, ku sani cewa ni ce Saubatul Azwas, ya guda ɗaya ga sarki Kalimul Ifwan. Ko da jin wannan batu sai gaba ɗayan hadiman nan suka yi sujada ga Saubatul Azwas cikin girmamawa. Ba su yadda sun sake haɗa idanu da ita ba, kuma take jikinsu ya kama kyarma, kamar an ce kyat su tashi su ruga. Ba wani abu ne ya sa waɗannan hadimai firgita ba face sanin cewa sarki Kalimul Ifwan shine sarkin da ya zama abin tsoro ga dukkanin aljanun duniya a zamaninsa, domin ya kasance ƙasar gumin matsafi. Saboda tsananin ƙarfin tsawonsa, idan zai yaƙi da wata ƙasar yana daga zaune yake yaƙin, kuma yana iya maishe da gari guda turɓaya har da komai na cikinsa. Wato yana iya maishe da aljanu, dabbobi da komai nasu ya zama turɓaya, kuma wannan turɓaya za ta ci gaba da wanzuwa abidin abidina. Har wannan sarki ya gama zamaninsa ba a taɓa samun wanda ya samu galaba a kansa ba. An sani cewa yana da ya guda ɗaya kacal a duniya, kuma kafin ya mutu ya ba ta gaba ɗayan sirrikan tsafinsa. Bayan ya mutu sai aka nemi wannan ya tasa sama da ƙasa aka rasa. Yayin da Saubatul Azwas ta fuskanci cewar waɗannan hadimai sun tsorata da ganinta, sai ta daka musu tsawa ta ce, na umarce ku da ku iya bakinku, kada ku kuskura ku sanar da wasu cewar ina na a cikin duniyar nan. Ku sani cewa a duk inda kuke ina tare da ku, kuma ina ganin ku, ina jin ku, ko da ku kuna ƙarƙashin bangon duniya ne ko cikin kuratandu. Ina son ku nutsu, ku tattara hankulan ku waje guda, ku saurari jawabin da zan muku bisa gagarumin aikin da ke gabanmu. Idan har muka yi nasara gaba ɗayan ku ku 37 nan za ku zama manyan sarakai a cikin ƙasashen aljanu, kuma za mu ba ku dukiya irin wacce ba ku taɓa ganin mai yawanta ba.